أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis, wanda muke fata Allah ya sa abin da muke karantawa ciki ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. Kurakuran da ke faruwa a ciki muna fatan Allah shi yafe muna su, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Darasin namu na yau wato shine darasi na 18, kuma ya yi daidai da ranar Juma'a, wato 5 ga wata Ramadan, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 10 ga watan 5, 2019 miladiyya. Inda za mu tashi shine alhadisu samin wal ishirun, hadisi na 28. An Abi Najihin al-Irbad ibn Sariya, an karɓi wannan hadisi daga Abi Najih Irbadi dan Sariya radiyallahu anhu qal, Allah shi ƙara yarda da shi ya ce, wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana wani irin wa'azi, wajilat min halqulubu, zukata sun tsorata da wannan wa'azi, sun ji tsoro, wa zarafat min hal uyunu, idanu sun zubar da hawaye, zukata sun ji tsoro, idanu sun zubar da hawaye. Faƙulna, sai muka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ka annaha mau'izatu mawaddi'in, wannan wa'azi kaman dai wa'azin mai ban kwana. To in haka ne fa'ausina, ka yi muna wasiya. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, usikum bi taqwallahi azza wa jal, ina maku wasiya da jin tsoron Allah mabuwayi mai girma. Wasam'i watta'a, wasam'i da kuma ji, watta'a da bi, idan an ba da umarni kun kashi umarni ku biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ne ya zama shugaba a kanku, to in yayi umarni ku ji ku bi, in dai umarnin nan bai sau'a ma Allah ba. Fa innahu man ya'ish minkum, lalle yadda lamari yake, duk wanda ya rayu daga cikin ku, yayi dogon rayuwa, fa sayara ikhtilafan kasiran, zai ga wato sassaɓawan abubuwa masu yawa, zai ga rikici. Fa alaikum bi sunnati, to na hore ku da sunnata, ku riko da ita, wa sunnatil khulafa'ir rashidina, da kuma sunna halifofi na shiryayyu, almahadiyina, wanda Allah shiryar da su. Addu alaiha, ku riko da wannan sunna, bin nawajizi, da haƙoranku, ku cije sunna da gubbanku, ku riƙe ƙwarai. Wa iyyakum wa muhdathatil umuri, ka shedinku ku yi hattara da fararen abubuwa wanda za su faru a za su cikin musulunci wanda da babu su, ku yi hattara ku nisance su, ka koyar da su. Fa inna kulla bid'atin dalala, ku sani lalle dukkan wani fararen abu to bata ne, duk wata bid'a da an ka fara daga baya an ka sata cikin addini to bata ne. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito nan hadisi, wa Tirmidhi, da Tirmidhi, wa qala, shi Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun, hadisi ne hasan kuma ingantacce. Idan muka duba sharhin hadisin, mala ya ce jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sahabatahu zata yawmin ba'da salati subhi, wata rana bayan sallar asuba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabban shi bayan sallar asuba, kama fi riwayat Tirmidhi, kamar da Tirmidhi ya ruwaito, ya tara su, falqa alaihim mau'izatan khasha'at minha qulubuhum, yayi musu wani irin wa'azi Wanda zukatansu sun ji tsoro, sun tsorata ƙwarai ga wannan wa'azi. Wasalat min shiddati ta'asiriha dumu'uhum, kuma saboda tsananin ta'asirin wannan wa'azi yadda ya kama jikinsu har sai suna zubar da hawaye. Shayar muslimuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'iduhum al-mau'izata al-akhira. Sai musulmi suka ji a jikinsu cewa wannan wa'azi tana yiwa wa'azi ne na ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake musu. Fada'adahum imanuhum ila talabil mazidi min an-nushi wal irshad. Sai ainihin imanin su ya ja su ga cewa bari su ƙara tambayan shi su nemi ƙari, wato su nemi ƙarin wannan nasiha da shiryawa, wato wanda zai musu bayani su riƙe. Fa wasahum an yaltazimu taqwallah, ya yi musu wasici, ya umurce su cewa wato su zama masu riƙo gajin tsoron Allah, su zama masu tsoron Allah. Wa adamil khuruj min anil jama'a, kuma su zama kada su yarda da hita daga jama'a. Idan jama'a, wato jama'a na tahi da shugabanta, kada wasu su ware su ce su ba su yarda ba, su yi tawaye. Wa an yuti'u wulata umurihim fi gairi ma'asiya, kuma su yi ma shugabannin su biyayya in dai ba akan sabon Allah ba ne. Kama bayyana lahum anna ta'ata amrun shar'i, kama yadda ya bayyana cewa lalle yin biyayya al'amari ne wanda shari'a ta tsara. Ko da rikici ya zo, wato shugaba a yi mai da'a gwargwado in dai ba ya ja mutane ne zuwa ga halaka ba. Domin wari idan aka ga wata ɓanna, aka ce ana son a yi zanga-zanga, a yi tashin hankali a gyara ta, to sai wata fitina ta faru wadda ta hi wadda ake ciki. Fa fil mukhalafatil fitina wa id'afu kalimatil muslimina, a cikin warewa wato akwai fitina da tashin hankali da kuma raunana kalman musulmi da raba kansu. Wa tanabba Rasulullahi annahu sayati zamanun, manzo Allah ya ba da labarin cewa wani zamani zai zo, tatafarraqu fihi ummatun ila shiya'in wa ahzabin tantashiru fihi alfitna. Wato wani lokaci zai zo wanda mutane za su rarraba, waɗanga su ce su ‘yan kaza ne, waɗanga su ce su ‘yan kaza ne, su rabu ƙungiyoyi ƙungiyoyi, fitina ta watsu. Wata kasurul bid'a, bid'a ta yawaita. To idan wannan lokaci ya yi, wala najata illa wala najata min hada illa bittiba'i sunnati sharifa. Wato idan mutum ya sami kanshi a cikin wannan, babu hanyar da za a bi a tsira sai bin sunna maɗaukakiya, mutum ya bi sunna ya riƙe. Wa sunnati khulafa'ihir rashidin, wato sunna shi da sunna alifofin shi shiryayyu. Wato hadahumullahu, Allah ya shiryar da su, wa tamassaku bi aqidatihim, da yin riko wato ga aqidar su wadda an kaga suna bisa gare ta. Haisu sawwarahumur rasulu biman yaqbilu ala shay'i, yadda manzo Allah siffanta yadda mutum zai riki abu bi adrasihi, da gubban shi, hirsan saboda kwaɗayin abin ya sa gubban shi ya cije ya riƙe, wa muhafazatan alaihi, kuma domin ya kiyaye shi ya riƙe ya kula da shi. Wa yuhadhdhiruna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yana ba mu tsoro an nuhaddisa shay'an, muhwari wani abu, yana tsoratar da mu ga muhwari wani abu laysa fi shari'atil islam, wanda da babu shi a cikin shari'ar musulunci. Idan an ka fari abu an ka sa mai suna addini, babu shi inda Allah ya ce ayi, manzo Allah bai ce ayi ba, khulafa ba su yi ba, sahabbai ba su yi ba, to wannan abu kuma an sa mai suna addini, to wannan abu ko menene nisan ta shi. Ba addini wato babu asali. Don abin da an ka cire an ka sa mai suna addini don a samu lada, ana yin shi ne ibada don a samu lada, to a samu umarnin Allah ciki, ko a samu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a samu malamai sahabbai magabata sun yi bayani sun fassara bayanin manzon Allah, A samu fahimta da gare su ko a samu sun aikata. Amma ka samu abu da sunan addini, da sunan ibada, za a yi shi a samu lada. Allah bai ce, manzon shi bai ce ba, manzon bai aikata ba, sahabbai ba su aikata ba, kuma yanzu gashi aikace an daraja shi, an ba shi wani matsayi kuma da sunan ibada, to wannan abu nisan ta shi. Wato manzon Allah ya umarce mu an nattabi'a sahabahu, wato mu bi sahabban shi masu daraja, kuma ya tsoratar da mu an nattabi'a sahabal bid'i, wato kada mu yarda mu bi ma'abuta bid'a. Wa allazina la hamma lahum illa tamzika wahdat al-umma al-islamiyya, wadda ba su da wata manuwa cikakka face rarraba al'umman musulmi. To inda addini ne, wa kullu malam wato malam yurid fihi nassun, duk abin da nassi malam yurid fihi nassun, duk abin da nafsi bai zo mai ba, wala ijma'un, ko kuma ijma'in malamai ba samu daga sahabbai ba, wa kana mukhalifan liman hajj islam, kuma ya sa'a ma hanyar musulunci, fa huwa mardudun, to wannan abu an maida ma mai shi ba, ko an aikata ko mutum ya aikata bai samun lada. Dama hadisi ya gaba cewa man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani abu cikin wannan al'amari namu na musulunci wanda da ma laysa minhu, wanda da babu shi a ciki, to fa huwa raddun, an mayar mishi ba a so. Duk wanda ya fari wani abu wanda babu shi da kuma ya samai suna addini ibada, to fa huwa raddun, an mayar mai ba a so. Man amila amalan laysa alaihi amruna, duk wanda ya aikata wani aiki babu umarnin mu a cikin shi manzon Allah, babu umarnin Allah, babu umarnin manzon Allah, babu umarnin ainihin khulafa ar-rashiduna waɗanda yayi ma magana su kashe, yayi mata sitam. Wato khalifofin nan aikin su da maganar su manzon Allah tun yana duniya yayi ma aikin su da maganar su kashe, yayi mata sitam. Kenan abin da sun ka faɗa ko sun ka aikata mu riƙe ƙwarai. Amma idan an ka samu man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki laisa alaihi amruna, babu umarnin mu a ciki, ba mu ce ayi ba, Allah bai ce, manzon shi bai ce ba, fa huwa raddun, to an mayar mai ba su. Wannan hadisi shi kadai ya isa, ya ishe mu mu nisanci bid'a, mu nisanci kage kage. Wannan hadisi shi kadai ya isa mu nisanci duk wani kirkire da mutane sun ka kirkiro baya ga wucewan manzo, bayan wucewan sahabbai radiyallahu anhum. To duk wanda ya aikata wani abu, to mardudun, an mayar mai, wato bai samun lada gare shi. Wa fa'iluhu yu'tabaru mubtadi'an, kuma mai aikata wannan abu wanda bai da asali ana lura da cewa shi dan bid'a ne, dan kage ne. Wa sahibul bid'a wa nashiruha, mai yin bid'a da mai wanda kake watsa ta, wa muttabi'uha, da wanda ya bita, wato mataruduna min rahmatillah, wa'annan duka abin korewa ne daga rahama Allah. Wanda kirkiro bid'a da wanda ya bita da wanda ya aikata ta da wanda ya yarda da ita 100%, wa'annan duka abin korewa ne daga rahama Allah azza wa jalla, mabuwayi mai girma. Nas'alullah al'azima, nas'alullah al'aliyyal qadira, muna roƙon Allah Maɗaukaki mai ikon yin komi, an ya hafazana, an ya hafaza alaina aqidatana, ya tsare mu aqidan mu, wa an ya gamura qulubana bi hubbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wattiba'i sunnatihi, kuma ya cika zuciyarmu da son manzon Allah da kuma ainihin bin sunna shi, ya tsare mu daga bin bid'a. Malati ad-durusul mustafada min al-hadisi, darussan da za a iya fa'idantuwa da su a cikin wannan hadisi. Abu na farko, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama za ra'abatin fi mawa'izihi, wato ya kasance wato ma'abuci tsoratarwa a cikin wa'azin shi. Idan yana wa'azi huskar shi za ta canza, idanunsu su yi ja, yana ba da tsoro, yana magana da ƙarhi a cikin wa'azin shi. Abu na biyu, lan tajtami a kalimatul muslimina illa bis sam'i wat ta'a, wato kalmar musulmi, haɗin kan musulmi bai haɗuwa ya zama ya ci gaba sai da biyayya ga shugabanni. Na'am. Tanabba'ar rasulu bihalina haisu tanaza'na wato واختلفna. Manzo Allah ya ba mu labarin cewa idan mun ka a shugabanni mun kai shayayya, to ƙarshen al'amarin ba kyau zai yi ba. Abu na huɗu, La najata illa bi ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Babu hanyar da za a bi a tsira sai yan an bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wanda ya bi bidiyo'i kage-kage, to sai da na sani in ya tashi lahira. Abu na biyar shine mu wato muhdisul bid'a, mai kirkira bid'a, dallun, batacce ne, mudillin, kuma mai batarwa ne. Allah ya tsare mu da bid'a, Allah ya tsare mu da aqidan mu, ya sa wato ya tsare mu na addinin mu, ya tabbatar da dogon mu akan addinin musulunci. Na nan za mu dakata, muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, ya amfane wanda suka saurara. Kurakuran da mun kai a ciki saboda ƙarancin ilimi, muna fatan Allah shi yafiye muna, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.